Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفارع منه الجميع وعلى آله قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai, almajirai, al'umma annabi gaba ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala yau kuma gama ɗauke da suruka muhimmai, amma kafin nan za mu fara ba da sirri na Ismul Azim, wanda akan kowane irin buƙata ne, kowane irin niyya, musamman kuɗaɗe ake nema manya sosai bizinillahi ta'ala. To aka yi wannan aikin za a samu natija da biyan buƙata cikin gaggawa. A'a, in mace ne kake nema, to za ka sa niyanka a tsakiyar wannan hatimi. In wani abu dai kake nema, ko wani iri, ko gida ko mota da dai duk abun da ya kamata na rayuwar ɗan adam bizinillahi ta'ala. To yanda ake aikin shi ne, ran Lahadi ake farawa. Za ka rubuta wannan hatimin ka ɗaura a kan casbi. Za ku ga tsakiyar hatimin sa Allahu, sannan a tsakiyar hakurin aka buɗe aka sa 66, a ƙasan kuma aka sa niyyati. To a wurin niyyar nan a gun za ka sa buƙatanka. Yawwa, shikenan sai ka yi laya ka ɗaura a kan casbi. Ranar farko bayan ka gabatar da miftahul amali, za ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Raka'a na farko bayan Fatiha suratul Ikhlas kafa 14. Na biyu bayan Fatiha suratul Ikhlas kafa 20. Na uku bayan Fatiha suratul Ikhlas kafa 30. Na huɗu bayan Fatiha suratul Ikhlas kafa 40. Sallama ɗaya kenan, sai ka yi sallama. Bayan ka yi sallama ka yi astaghfirullah alazim kafa 100. Sannan kuma sai ka yi la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai ka yi salatin annabi ko wani irin salati kafa 100. To duk ranar da za ka yi aikin sai ka gabatar da wannan nafilan tukunna da istighfarin nan da hailala da kuma salatin annabi. Wannan shi ake cewa miftahul amali. In kun ji mun ce miftahul amali, to wannan istighfari da salatin annabi da hailala kafa 100 100 su ne miftahul amali. Yayin da halima za ka iya yin nafila raka'a biyu in ka zo miftahul amalinka. Ko alam nashra da iza ja'a, in kai sallama ka kawo miftahul amali ka shiga duk wani aiki da kake so ka shiga, in ma sharri in ma alkhairi. To bayan ka gabatar da miftahul amalin nan sai ka fara wuridin daga kan ya Allahu ya Allahu kafa, ya Allahu ya Allahu kafa 66, sannan sai ya Maliki yawmiddin kafa 237, sannan sai ya Latifu kafa 129, sannan sai ya Hakimu kafa 78, sannan sai ya Laminu kafa 130, sannan kuma sai ka yi ya Mannanu kafa 141, sannan kuma sai ka yi ya Hadi kafa 200 daidai, kafa 20 dai, kafa 20 daidai, sannan sai ka yi ya Dayyanu kafa 65, ya Dayyanu kafa 65, sannan kuma sai ka dawo ya karanta Amlaha Lamahudu, Amlaha Lamahudu adadinta. Amlaha Lamahudu, bari mu je mu duba adadinta. Tunda adadin Allahu da Muhammadu ne, ga calculator nan.
Da muka shiga, Allahu 66 ne, sai mai plus Muhammadu 92, kun ga ya ba mu 158. To haka za ka yi wuridin Amla Alama Hudu ƙafa 158. Yawwa, sannan kuma lokacin aikin ana hayaƙi da wayannan hayaƙan. Insha Allah, jawul kairi ko jawi duka sunan ɗaya ne, da miski. Eh, garin misko kenan, garin miski. Da kuma lubban zakar da zafaran, zafaran na ganyen nan kenan, da musɗaka. Sannan akan hatimin kai rubutun ana saka wani, ana saka turabul ƙaisu akan saman hatimin. Sannan hatimin ana iya rubutawa akan yashin bi'iznillahi ta'ala da buƙatun. To wannan sirrin mujarrabi ne insha Allah, da izinin Allah ta'ala duk wanda ya yi shi to buƙatun shi zai biya cikin gaggawa, kuma ana yin ta tsawon sati ɗaya. Lallai kuwa bayan ka gama ya ka samu sadaka ka yi, ka jira biyan buƙatan ka daga Allah Maɗaukakin Sarki insha Allahu ta'ala. Sai kuma sirri na gaba da muke so mu ainihin bayar. Sirri ne na Ya Laɗifu. Lallai kuwa wannan sirrin na ga mun taɓa bayar da shi, saboda muhimmancin sa mu sake dawo da shi. Sirri ne babban addu'an Ya Laɗifu. Lallai kuwa Allahumma ya Laɗifu talaɗɗafta bil laɗafati wal laɗafatu fi laɗafati laɗafatika ya Laɗifu inna saminal kitaba ma kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima baina, zuwa dai ƙarshen ayan. To wannan aikin yana da kaifiya biyu zuwa uku. Idan za ka yi shi akan ma har Allah ya sada ka da shi hadimin Ya Laɗifun ne, to halwa za ka shiga kullum ko riyada. Kullum sai ka yi wannan salatin ƙafa 12,000 a wannan Allahumma ya Laɗifun zuwa ƙarshe 12,000 kullum har tsawon kwana 7 tare da sharaɗin riyada. Biiznillahi ta'ala in dai aka yi haka to lalle rauhanin zai zo kuma za a yi magana da shi, kuma luɗufi fa daga nan har ƙarshen rayuwa luɗufi. Biiznillahi ta'ala. Kaifiyan shi na biyu, mutum zai dinga in dai iya kullum ya dinga yin shi adadin dandam, kullum adadin dandam, watan 4,444 har kwana 7 ko kwana 14. To lallai fa zai ga jalabai na manyan kuɗaɗe, manyan kuɗaɗe zai samu, manya-manyan kuɗaɗe biiznillahi ta'ala. Sannan kaifiyan shi na uku ana yin shi kullum ƙafa 1,111 da daddare har tsawon kwana 7 don neman wani buƙata kowane iri ne, in ma kuɗi kake nema, in ma mace ne na aure, in ma gida, in ma mota, in ma wani buƙata kake so Allah ya biya ma. To biiznillahi ta'ala za a samu natija. Eh, kuma shi in an gama ana samun fararen kaji kamar biyu ko uku, sai a yanka a dafa da abinci a yi sadaka. Kowane kaifiya ɗaya ka ɗauka haka za a yi, sai an yi wannan sadaka a ƙarshe biiznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na gaba da muke so mu kawo shi insha Allahu ta'ala. Sirri ne na wannan hatimi wanda shi ma mun taɓa bayar da shi. Duk da sirrikan shi na da yawa insha Allahu ta'ala. To za mu ba da na muhibban shi mai ƙarfi lalle insha Allahu. To ana rubuta wa alƙaitu alaika muhabbatin minni minni. Yanda za ka rubuta, in ka rubuta wa alƙaitu alaika muhabbatin minni, to wurin minni minnin nan za ka maimaita shi har ƙafa 55. Yawwa, har ƙafa 55. Sannan kuma sai ka rubuta wannan hatimi ƙafa 20 daidai, sai ka wanke su kana sha zuwa kwana 7. To fa za a ga farin jini da ƙwarjini. Wallahi sai an yi mamaki sosai biiznillahi ta'ala. Sai kuma sirri da muke so mu bayar.
Na gaba sirri ne na samun arziki, amma shi ana rubuta shi ne sai a wanke hannu da shi. Idan aka wanke hannu da shi, sai a ɗan sa hannu a kusa da wuta, a kara shi da wuta, a ɗumama hannun kenan ya bushe. To haka za ana yi kullum, kullum, kullum har tsawon kwana 7. To fa in ma rariyan hannu ne a hannunka zai lalace. Kuma kullum ko me ka taɓa sai dai ga arziki na ci gaba. Arziki ana ci gaba sosai bi iznillahi ta'ala. To alhamdulillahi, a nan za mu dakata. Sai Allah ya sake ba mu aron ikonsa za a je mu kuma 'yan uwa kar a manta a yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai, sannan a danna liking kuma a danna wato subscribing da alaman ƙararrawa. Masha Allah.